Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar na mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu kan muna fiyayyen al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba gaya muku da'iman, maluma na falkar da mu kwana, suna ce muna addu'a takobi ne na mumini. In an waye gari, in kana cikin halin rayuwa kana bukatansa, haka ma in ka kwan babu kana bukatansa. Za mu shiga zauren Allah tare da ku mu nemi biyan bukatunmu a gun Allah. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Godiya muka yi maga Allah, domin kuwa Allah ya ce dukkan wanda ya masa godiya zai kuma kara masa ni'iman da ya masa. Muna kara yi ma Allah godiya da irin ni'iman da ya yi muna. Muna fata, muna kyautata zato ya kuma kara muna ni'ima. A waye gari marigayenmu, Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Waɗanda ke cikin rahama Allah, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda ke cikin sanani kuma Allah ya tausaya musu. A waye gari lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ita. Masu lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma ba mu da lafiya, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. A waye gari musulmi ya tashi ce, ya zan yi da rayuwa na ka? Allah ya jarabce mu da haka. A cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa, duniya baki ɗaya, inda ake zaman lafiya Allah ya kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. A waye gari 'yan wayenmu da suka fita kasan waje nema arziki, ilimi, takardar zama, duk alhairin da suka je nema Allah ya sare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ya sa albarka cikin sana'a mu. Waɗanda ba su da sana'a kuma Allah ya musu dalili. Mazauna aure, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure kuma Allah ya musu zabi mafi alheri. Diya na musulmai da suka karkata, Allah ka shiryar da su. Waɗanda kuma ke kan hanya madaidaiciya, Allah ka kare barin su kan hanya madaidaiciya. Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan waɗanda ke gidan haya ko gidan dangi, Allah kai musu dalili su samu gidajen kansu. Waɗanda kuma muke cikin gidajen kanmu, Allah kai muna kariya. A waye gari, ya Allah, kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa ba. Ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, ɗauka kiyaye da juna, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Daidai wannan lokaci waɗanda ke kallon mu, kowa na da niyyarsa na alhairi. Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad, Allah ka ji kukanmu, Allah ka karɓi addu'anmu, Allah ka ji tausayin mu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke yi, matukan godiya, domin addu'a mutum biyu ke yi, da mai faɗi da kuma masu hamsawa. Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo cikin gida za mu ci gaba da shirin da muka kawo muku kan zance na aure da muka yi da Malam Razak. Za mu dora daga inda muka kwan. Kan haka mu je hutu na takaitaccen lokaci, mu dawo. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, shirin ga sunan shirin ga rayuwa, rayuwa kuma da mai rai ake yi. A waye gari na gayyato Sheikh Abdulrazak Alhassan Idris, wanda yake limami ne daga nan Accra, wani unguwa da ake ce mata Pig Farm Polo Mox. Wancan sati mun tattauna zance mai muhimmanci wanda yake ya danganci aure.
Yau ma mun shiga cikin wani zance kuma da yake da muhimmanci. Zancenmu na yau muna tambaya ne biyayya ga mazan aure. Namiji ne ya aure mace, ba ce ya siye ki ba, ba ya siye ki ba ne, amma aure akwai tsari. Kan haka yau muna zance ne kan biyayya ga mijin da ya ajiye ki. Wani macen ba ta biyayya ga mijinta saboda wai bai ciyar da ita yanda addini ya nuna. Wani laifin yakan fito ga wasu mazan, domin in ba ka ba ta ci ba, ba ka ba ta sha ba, watakila ita ma a gunta tana gani bai kamata ta yi maka biyayya ba. Amma ga mazan ƙwarai bai kamata haka ya gudana ba. Haka kuma ga matan ƙwarai bai kamata ki ce don bai ɗaukan nauyin da ya kamata ya ɗauki cikin aure ba, sai shi ke ma ba za ki yi mishi biyayya yanda addini ya gwada ba. Kaman kina yi ma kare wanka ne, wato aikin banza kenan. Tun da dai ke Allah ya rufa miki asiri, ko da ke ke ciyarwa, sai aljannanki, sai albarkan diyanki wata rana, yi mishi biyayya. In shi ne bai yi nashi ba, ke kaki ce ba ki yin naki, bai yiwuwa a gamu a lalace. A waye gari muna kiran mata, fiyayyun al'umma kuke, Allah ya daraja ku, amma rashin sani shi ne abin da ya fi dare duhu. Domin yadda wa'yansunku ke zama aurenku bai da kyau. Mace takan yi komi domin tana ganin kaman ba ciyar da ita. Wasu ma da ake ciyar da su, siyansu ma ya fi waɗanda ba ciyar da su. Kan haka yau na gayyato malamina Malam Razak, za mu tattauna. Malam Razak, ka ji zance, wa'yansu da ake ciyar da su, siyansu ma ya fi waɗanda ba ciyar da su. Domin kai za ka ajiye mace kana ciyar da ta, kana suturtar da ta, kana yi mata komi 12, amma abin da za ta yi maka na biyayyan aure, da kyar daya-daya ke sincansu. A waye gari, me ka taba yi mini? Me ka yi mini? Ta fita ba sallama, ta fita ba neman izini, ta fita lokacin da ta ga dama, shi ake yi. Especially yau in ka duba zuwa aurayyan matanmu, kusan ƙarfe 8 na dare ake komowa gida. In akwai party ma ya kai ƙarfe 12 na dare. Miji da yawa ko maza da yawa ba su da control. Wani an fi karfinsu ne, wasu kuma matan sun yi kunni ne na kafinta. Ka san kunnin kafinta ko ya aka buga amma bai ji, ya saba da ji. Saboda haka malam, wai ga fili ga kuma mai doki, sai gudu. Mu je mu kenan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan mun gode wa Allah, muka yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da shi da matan gidansa da sahabbansa da dukan waɗanda suke ƙoƙari dare da rana su bi diddigi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashi alkiyama. Ubangijinmu Allah ka sa muna tare da su.
Amin.
Ya ku bayin Allah, game da wanga maudu da muka yi magana kai last week, mako da ya wuce, mun yi magana da dama game da biyayya, game da kyautata wa iyali. Muka ba mata hakkinsu da musulunci ya ba su a cikin Alkur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. In mutum ya yi aure, yanda zai zama da matansa na aure, Allah ya ce wa ashiruhunna, a yi zama da matan nan bil ma'ruf, zama na nagarta, zama na alkhairi, na kyautatawa cikin magana, cikin kyauta, na komai, yanda za a yi mace ta samu jin daɗin aure, yara kuma su yi albarka. Mun yi magana da dama, muka ba da hakkin da Allah ya bata na kuɗin abinci, wanda yake duka mun yi bayani. Yau za mu doko kishiyan wannan, Shine da mu doko ta bangaren maza, cewa biyayya ga mazajen aure. Kamar yadda Alhaji ya rige gabatar, idan mace ta yi aure, ba an saye ta bane ta yi kowane aiki ba, amma abin da ake son ta sani, ko ma'aurata guda biyun su sani, shine lokacin da ma'aurata biyun suka san kaman auren da suka yin nan bauta ne. Aure bauta ne, aure addini ne. Kamar yadda muke sallah, muke azumi, muke hajji, muke zakka, muke layya, haka aure kuma ya zama ibada, wanda idan an yi shi da kyau, auren ya zama sababin shigan aljanna ga miji ko mata, ga namiji ko ga mace. Shi yasa lokacin da muka fahimta aure ba batun shahawa bane, aure ba batun love kadai bane, aure addini ne, aure ibada ne. To lokacin kowa ya ba dan uwanshi hakki. Alhaji ya yi tambaya cewa hukuncin biyayyan mace ga mijinta. Shin in ta ga dama za ta yi biyayya? Ana bani ba bani mijina ko biyayyan nan cikin addini Musulunci dole ne mace ta yi biyayya. Mene kuma biyayya? Me ake ce ma biyayya? Ayan da muka doko na farko, wannan ranar da muka yi karatu, wannan ayan da muka dauko, wannan ayan guda-guda shine ayan da ke bayanin yau kuma abin da za mu karanta. Idan muka koma cikin Suratun Nisa, aya 34, har wa yau shine aya wanda kuma ayan da ke nuna kamar namiji shine uban gida, ya ciyar da gida. Muka nuna hakkinki ne kamace ya baki. Sa'ilin nan yau wannan ayan guda-guda cikon ayan na nunawa mace kuma ta yi biyayya, yanda Allah ya adalcin Ubangijinmu Allah kenan tsakanin bayinsa. Suratun Nisa, aya 33, aya 34, Ubangijinmu Allah yana ba mu labari ya ce, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العظيم. Allah ya ce, الرجال قوامون على النساء. Allah ya ce mazaje su ne waɗanda ke da kiwama, waɗanda ke da shugabanci kan mata. Su ne waɗanda ke mallaka, ke control, su ne waɗanda ke da magana kan mata da rayuwar mace, yadda za ta yi addini, yadda za ta yi ibada. Wai maza na ba wannan iko, su su mallake gidan, su ba da umarni, su ba da order, su ba da command, su fadi a ji. Na doki na sa hannun maza, domin masters biyu ba su zama gida guda, sarakai biyu ba su mallakan wuri guda, an yi fada. Shi Allah ce na doki wannan ikon wanda ke da magana a ji, ya fadi a ji, na doki wannan iko na sa hannun namiji, qawwamun. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza ke da iko na wilaya kan mata, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah saboda na daukaka shashin su kan shashi. Bi ma'ana halittar namiji ba shine halittar na mace ba. Wa bima anfaqu min amwalihim, kamar da muka ce Allah ya daukaka maza kan mata kan wa'insu ababai na halitta. Alhaji, na yi imani ka yi sallah more than shekaru 40, baka taba hutawa ba. Ko da ka yi ciwo ka yi sallah. Amma iyayenmu mata ba suna huta kowane bakwai ba. Ai Ramadan ma suna zuwa hutu. Wanda Allah ya halittar mu kenan mu da su. Amma daukakan na Allah yayi, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, mazaje su ne ke ciyar cikin kudinsu su ba mata. Mun yi maganan wannan. Shi Ubangijinmu Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, sai Allah ya ce ga na mata yau.
Shi Allah ya ce fasalihatun. Alhaji, wai in kana neman matan ƙwarai, fasalihatun, in kana neman matan ƙwarai, mace saliha, macen kirki, Allah ya ce ita ne qanitat, ita ne macen da take ma mijinta biyayya. Muna batun biyayya ga maza. Fasalihat, in kana neman mace, kana neman macen ƙwarai saliha, Allah ya ce qanitatun, su ne matan muti'atun, su ne matan da ke biyayya ga mazajensu. Maluma sun fassara su ne matan da kuma ke biyayya ga Ubangijinmu Allah. Cikin umarnin da Allah ya aje su yi biyayya. Qanitat, matan ƙwarai su ne matan da ke biyayya ma mazajensu. She Ubangijinmu Allah ya ce, hafizatun lil ghaib. In kana neman macen ƙwarai, ita ce macen da hafizatun lil ghaib, wayanda take kiyaye kanta lokacin da mijinta ya absent. Alhaji, Allah ya halicci namiji mai nema. Allah ya halicci namiji mai fita, mata masu zama gidan. Ai asalin mace shine ta zauna gida, ta duba ka, ta duba 'ya'yanka, ta duba arzikinka. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Manzon Allah masoyinmu ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ya ce wal mar'a, ka gan mace, ra'iyatun fi baiti zawjiha, wai ita mai kula ne a cikin gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Allah zai yi mata tambaya game da kulan mijinta da 'ya'ya. Amma zamani ne ya zo yau matanmu kuma na fita, matanmu na fita. Alhaji, ka yadda kamar yau matan aure suna fitan tafiyan Brazil, suna fitan tafiyan bongo-bongo, bin baya na shigan America ba da izinin mazajensu ba?
Da yawa.
Ta ce ma mijinta kamar ita za ta ta sai kaya Togo, za ta ta gaida iyayenta kauye. Kamin mijin ya duba tana America. Ko wanda aka yi haka nan, su da kansu ke ban labari, ita ke ban labari. Da ta fita ta ce wai za ta kauye, ta je ta gaida tsofaffinta, ta bar yara guda biyu gida. Mijin ya yi kwan biyu da ita, ya kira bakwai uku, yana tambayan kanta, aka ce ba ta wannan kauye, kuma nomban ta bai shiga. Da kyar mijin ya same ta kan WhatsApp, ta ce ma mijin ya yi hankuri, da ta shiga Togo, ta shiga Najeriya ta yi saisayen kaya. Miji ya ce haka muka yi alkawali, haka muka yi. Muna batun biyayyan maza. Haka muka yi alkawali kamar za ki tudu, za ki gaida iyayenki ko dai za ki Najeriya. Ta ce na gaya maka zan je sai kaya, baka bani izini. She ce mata na baki kwana 3 ki kai Ghana nan ga. In baki kai Ghana ba aurenki, na san da zan yi da ki. Kin ji ba daɗi. Alhaji, da Allah ke sarauta cikin bakwai nan ke kare wannan. She yariyan ta call mijinta. Ta ce, she dai ka yafe mini. Ba Najeriya na je ba. Amma na bi baya-baya, Allah ya sa na shiga America. Ka duba shi mau, ka duba ragon namiji. America, wai eh, wanda ka na yafe. Allah ya ce, qanitat, wai fasalihatu, matan ƙwarai su ne qanita, su ne mata masu biyayya ma maza. Shi Allah ya ce, hafizatu lil ghaib, su ne matan da ke kiyaye kansu gabansu, suna kiyaye kansu lokacin da mazajensu suka yi fita. Alhaji, namiji mai fitan, na mace kuma gida take. Zamani ya zo ne matan mu ke aiki. Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Amma Alhaji, ka duba mace, ko kai ko ni, tun da safe gashi mun fita, muna cikin hidima kenan. Wani sun je America, wani sun je Britain, wani sun je Libya. An fita nema. Asali namiji ke in ma ya je yaki ko tijara ko sayar da sayarwa, mata ana barin su gida. Shi Allah ya ce hafizatu lil ghaib. Macen ƙwarai ita ne mace da ke kiyaye kanta ma mijinta ko da ba shi gida. Yau muna samun siya na wa'insu mazajen na Allah ya diba musu albarka, ba su bin she matan auren mutane. Alhaji, wani maudu'u ne, wani topic ne da yake in kana yin shi kan air yana bata ma wa'insu rai, kuma yana kawo zato cikin gidajen aure. Amma Alhaji, wallahi yana faruwa. Matan da kansu ke call su yi kuka, ya Allah zai yafe musu kan abin da suka cuce mazajensu bayan su. Alhaji, abin tashi hankali ne. Ka yi mamaki abin da ke faruwa. Ta fita bayan mijinta. Yasa na yi magana, wasu ba su fahimce ni ba. Na ce wanda duka ya aure farkan wani, wanda ya aure gelin wani, gelin shi ne, Sun yi lalata te, ba su yi aure ba, ke ka aure. Ya yi aure, auren ba haramun ba ne a musulunce. Ya yi aure ta, yarinya ta bata ta yi tuba, a aure ta. Amma ina gaya maka kun raba, kun share kenan. Ka yi noma a zuba maka ruwa. Balle man ba ka samarin na kusa. Mazajen da ke bin matan aure su ji tsoron Allah. Iyakan maganar mu kenan. Macen da kuma aka bar ki gidan aure, shahawanki da yunwa ya dame ki, je wurin chief imam. Ya baki saki. Ba namiji kada ke saki ba. Namiji na saki, Allah ba shi iko. Na mace ma na saki, Alhaji. Na mace ma na saki. Ana ce mishi khulu'u. Allah ba ta iko. Chief imam kuma Allah ba shi iko, ba ba ni iko ba. Aka ba research iko. Su ne manyan imamai cikin gari. Shi yasa jama'a, hafizatu lil ghaib, macen da ke kiyaye gabanta, in ba mijinta, ta kiyaye kuɗin shi, ka ta sata. Amma ta cire na abinci. Ta kiyaye property shi. Alhaji, ka yi takaici, kamar samari ya kire yana awaye, matan shi ta sadda kasan shi da gidan da yake gina, uncompleted building. Takarda na hannunta, yana Turai, ta sadda kasan ta wuce duka, bata bar mishi komai ba, wallahi.
Yana faruwa.
Hafizatun lil ghaib. A kiyaye abin da mijin ya wuce ya bari na, ki kiyaye kanki, ki kiyaye kuɗin shi, ki kiyaye mai yaran shi. Alhaji, ji wana, ji Qur'ani na da daɗi mana. Yace, "Wallati takhafuna nushuzahun." Wallati takhafuna nushuza, ay adami ta'ati almar'a. Wan namijin da ya gan alama, ya ji tsoro, ya fara ganin alamun rashin biyayyan matan shi kan shi. Wai takhafuna nushuzahun, wanda ya fara ganin alamar rashin biyayya. Ai maudu'u mu ne batun biyayya ko? To muna so sa biyayya na cikin Qur'ani. Biyayya dole ne su yi biyayya. Matukan har dai an daura aure, biyayya ya zama dole. Dole ki biyayya, ko ki ne presidentin gari. Dole ka zo gida ki ma mijinki biyayya. Saboda Qur'ani na magana. Wallati takhafuna nushuzahun, wanda matattakin da kuka ji tsoron alamun rashin biyayyansu ya soma. Kun ga alama ne yo. Farko abin da za ku yi na matattaki, ka ku tuma ku yi saki gaba ɗaya. An ba ku matattaki har fudu, to saki shine na biyar. Matattakin farko, wanda ya ga alamar rashin biyayya ta fara nuna alama.
Rashin mutunci.
Rashin mutunci, kamar da kai magana mako da ya wuce. Ya daga ma miji murya.
Ya faɗi, ta faɗi.
Ta faɗi te har ya gaji. Akwai wanda ta zage mijinta te ya shiru.
Kuma ba wawa ba ne.
Ba, malam, Alhaji, in an gama iri na uku, Allah ya buga mu. Kuma ni na yan buga ta.
Ba wawa ba.
Da na duba shi na ce, "Ke, wallahi Allah ya maka albarka." Wuri na ce, "Allah ya maka albarka." Ka da abin da ta yi mai? Ta yi kuwa bai tanka ta ba. Kokon tin da take shan ta zuba mai fuskan shi.
Yana da hankuri.
La ilaha illallah.
Kuma ya yi hankuri, haka ya fi.
Alhaji, shi na gaya mai abin da za mu yi, tun da dai kana da gidaje guda biyu. Bayan mun kare magana, na ce abin da zan baka nasiha ne, yi ƙoƙari ka yi mata kishiya. Alhaji, an yi kuma haka nan cikin bakwai uku, an yi zaman lafiya. Amma Allah ya ce, in ka ga alaman ɗaukaka kai na girman kai kan matanka, Alhaji, ga matattakin farko, ba saki. Fa'izuhunna, wai kai mata nasiha. Kai mata bayani, bayani hukmullahi alaiha fi ta'a. Ka nuna mata hakkinka kanta. Oh, ya Allah, ki ji tsoron Allah. Ba haka muka yi aure ba. Ki ba mai cacan baki ba ne. Ana faɗi baki faɗi, yau kin fara faɗi wa. Ki ba mai girman kai ba ne. Saboda arziki ya zo, saboda kin samu school, kin samu matsayi. Wai fa'izu, kaka kira wani malami mata wazi. A Allah, kai ka yi wazi. Ka yi nasiha kan kwanciyar hankali, ba cikin fushi ba. In nasihan yayi aiki ta koma cikin biyayyanka, alhamdulillah. In nasihan bai yi ba, ka yi nasihan bai yi ba, ka bar maluma su yi mata wazi bai yi ba, ai mata counseling ba ta ji ba. Allah ya kaka sake tarihi yau. Doki matattaki na biyu. Wahjuruhunna fil madaji. Shine ka yi nisa da ita wurin shahawanta. Ka yi nisa da ita wurin kwanciya. Ta bi ka kan gado, shi ka sauka kasa. In kuma kuna da dakunan biyu ne, ta shiga inside makwancin ku, shi ka koma cikin hall wurin TV, cikin kujera. Ta bi ka cikin kujera, ka koma inside. Ta hau ka sauka, ka sauka ta hau. Ta ga alama kamar miji na ba haka muke ba. Abokin fira ne, muna fira mu yi dariya. Yau ba mu rufe zani guda.
Bi ma'ana ba ka kpɔ petunta kenan.
Alhaji, wai ka rabu da ita wurin sha'awa. Amma Alhaji, ni na ganin kamar wanga tafsiri zamanin ga yi shi da kyau fa. Domin matan muminai kanitat su ne waɗanda in ka bar ta kan gado, Alhaji, ka bar ta kan gado, ta baka hankuri. Yau Alhaji ya yi fushi.
Ina.
Ta baka hankuri har ku settle, Alhaji.
Amma na yi imani da Allah, matan zamanin ga, Alhaji, sai dai ka yi hankuri da gado.
Wasu.
Domin Alhaji, ba ta baka hankuri. Alhaji, tana kan gado, ke ka soka, ta bi ka kasa. Wallahi to kawai ta kulle ƙofa kanka. Alhaji, ta kulle ƙofa, wuce inda za ka.
Haka nan ne.
Oh, wanda ya ji tafsiri ne ya hankuri. Da na yi wanga bayani, namiji ka zamo namiji, ko wurin shahawa ka kama kanka, domin in ji Allah. La'alla ta yi mi, ta gano miji ya yi fushi.
Hankalinta.
Wani ya ce, "Malam, na yi duka ma wanga ban iya." Eh, wurin ga dai ban iya hankuri.
Yana da matsala shi
To, ma. Sha Allah ya ce in kai mata wa'azi bai yi ba, ka yi nisa da ita wurin kwanciya. In wannan kuma bai yi aiki ba, bata bar wannan rashin biyayyanta ba, da cacan bakin ba, da girman kai ba, da ɗaukaka kai ba. Allah ya ce na ukun nan shine wanda mutane ba su so su ji. Amma Qur'ani yana magana da ya hankali. Sha Allah ya ce wadribuhun. Taki na uku, jama'a, Qur'ani Suratul Nisa aya 34 ke magana, ba mu ba ne, Allah ke magana. Wadribuhun, na ukun nan, wa'azi bai yi aiki ba, nisa da ita wurin kwanciya bai yi aiki ba. Amma Alhaji, ka san mutum bai nisa da matan shi wurin kwanciya je kwana waje, ya kawo zato cikin daki, ta fito ta ganka. Allah ya ce wadribuhun, in wa'azin bai yi aiki ba, rabo da wurin kwanciya bai yi aiki ba, wadribuhun, ka buga ta. She manzon Allah ya shigo cikin yayi tafsiri, dama shine fiyayyen malamin tafsiri. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Ni na kawo maka Qur'ani, kai ma mutane tafsiri. Annabi yayi tafsiri, ya ce darban ghaira mubarrih, shine ka buga ta bugun da bai aje alama, ba zafi. Bayan ka buga ta ka kare, bata ji zafi ba, kuma ba alaman tashiwan jiki, ba jini, ba zafi. Malumma suka yi ƙoƙarin bayani, ko yayi ƙoƙarin shi ne. Wani ya ce ka doki bakin mayafinta kamar tsawon yatsan hannu, domin mayafi kuma ya girma ya ji, mayafi kuma kamar tsawon hannu haka, ka nuna mata alama, ko handkerchief. Wai suka ce asawakin da kake cin da bai da tsawo, ka dai nuna alama kamar kayi bugun na nuna alama kamar yau mai gida ya hushi. Amma Alhaji, me muke gani? Qur'ani ya hana bugu, Annabi ya yi tafsiri. Amma Alhaji, duban da ake ma mata duka yau. Alhaji, na ce wanda duka ke so ya san kaman cuta ne mutum ya buga mace, ya doki ya yi kwatanci da dan shi mace in Allah ya bashi yar shi mace. In kana da ya mace, ka duba yadda yare, Alhaji, yadda kake son ta, yadda take son yariya. Domin yaran mata sun fi kusa da iyaye da babanni. Sai ka doka ba wani sadaki, kuma sadakin Ghana, Alhaji, ba sadakin Saudiya ba. Sadakin Ghana, ko da ke akwai albarka cikin sadakin Ghana, ba irin nakan nan ba. Wani dai ga sadakin dai wai 100 ga, wai sadakin mu dai mai yawa fa shine 1000. Alhaji, petrol ma nawa ke sayar yanzu? A ba yariya sadaki ba ta yi sana'a da shi. Amma Allah ya sa albarka. Da wannan sadaki ya zo yana ma yariya duka. Wallahi namiji dukan ne san ƙarfin shi na damun shi, saboda Allah ya je waje cikin yawayen shi mazaje. Wallahi Alhaji, an buga shi. Ba buga na mace, Annabi ce wala tadribul wajha. Wai in kai hushi da mace, wa an tut'imaha idza tu'imt, wai ka ci abinci ka ba mace wani ta ci. Wa taksuha idza iktasait, in ka sa kaya kai kyau ka sa mata wani. Annabi ce wala tadribul wajha, in kai hushi kaka buga fuskanta. Wala tukabbah, kaka yi kuskure ka zage matanka mummuna. Kai, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ba ku bari mu yi mai salati mana. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji shi. Wala tadribul wajha, kaka buga fuskan matanka, domin fuska suke takama da shi. Wala tukabbah, kaka ce ma matanka mummuna, domin farahanta da kyauta duka kai take ma. Shi yasa in ke ka ce mata mummuna, ka karye ta. Wala tahjuru illa fil bait, kaka yi fushi da ita ce cikin gida no. Alhaji, mace ta yi shiri, ta kira ni tana kuka. Na ce an kira ni an yi kaza, ku yi hankuri, ana kiran mu, Alhaji.
Sosai.
Saboda matsaloli. Alhaji, ta ce wai abuyoyinta sun zo gida wurinta za su wurin buƙata. Ita ne na ƙarshe. Alhaji, ta yi shiri, ta yi shiri, ta yi shiri, ta yi shiri, ta fito, mijinta na zo yana duban TV. Alhaji, ta wuce, sai miji ya fashe da dariya. Ina ma cirin ta siya. Aki dai, ki wani John ne, me kika sa nga? Aki dai, ki bomb ne. Alhaji, ba ta je auren kuma ba. Ba ka zagin matanka. Ba ka zagin matanka mummuna, in ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce wadribun, a buga su bugun da ke nuna kaman kayi fushi, amma ba irin dukan zamanin gaba. She Allah ya ce fa in ata'anakum, Alhaji, tafsir na yin ga duka, ina neman kalma guda ne. Fa in ata'anakum, in sun yi muku biyayya. Mun ce za mu yi magana batun Biyayya ga maza. Fa in ata'anakum, in matan sun janye girman kai, bayan kun yi wa'azi, kun yi ba su wurin shahawa, kun nuna alaman fushinku ta fuskan duka na alama. Fa in ata'anakum, she suka yi muku biyayya yanzu, yanzu biyayya ya koma, an bar wa girman kai kuma, an sake ana zaman lafiya, an bar cacan bakin nan. Allah ya ce fala tabghu alaihinna sabila. Ai kaka yi kuskure wani rana kuma ka tuna mata abin da ta bari da nan.
Abin da ya wuce.
Alhaji, ba muna samun matan aure da mazan aure, a yi fada, zo wurin Alhaji Papa yi gyara, a zo wurin Malam Ado an zo gyara. Alhaji, ka ji namiji na cewa haka ta taba yi lokacin da take da cikin Kasimu. Alhaji, ka duba Kasimu ya samu 22 years. Kana rike da maganan 22 years cikin gidan aure. Ina tuna ma mutane. Alhaji, mu doki hadisi mu kara kan aya na biyayya. Ya so iyaye mu mata su san kaman ba biyayyan nan ba wai kaman ka ga dama ka yi biyayya, ai ba dole ba ne, ni ke kokari in yi biyayya. A Hajiya, tun da kin yi aure dole ki yi biyayya. Biyayyan na addini ne, in ba ki yi ba kin saba ma Qur'ani. Mijinki komin talaucin shi, komin zukancin shi, ya kamata ki mishi biyayya don mijinki kenan. Aure gama ku. Ran da kika yi aure baki da freedom, kina karkashin ikon shi. Shi yasa muka ce shi mai kyautata miki. Ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, mun baki ayan Qur'ani, Suratul Nisa, aya 34.
sallallahu alaihi wasallam.
Da mu baki hadis kuma wanda rawahu Imam Ahmad an Abdurrahman bin Auf قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdurrahman bin Auf ya ce manzo Allah ya ce, إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت.
Allahu akbar.
Wai manzo Allah ya ce إذا صلت المرأة خمسها, wai idan mace ta iya ta yi sallolinta na farilla guda biyar, ta iya tana yin shi kokari kan lokaci kuwa, tana iya kokari, ba ta wasa da sallah, tana wurin sana'a, ta bar ta yi alwala, asuba ta tashi ta yi sallah, tana kokarin sallah biyar, ba ta wasa da shi farillan nan, asuba zuwa lisha ba ta wasa da shi. Wa samat shahraha, kuma in Ramadan ya kai ta, tana da lafiya, ba shayarwa ba ne, ba ciki ba ne, ba ciwo ba ne, samat, tana azuminta, har ta kara nafilfili kai ma. In an samu wannan mace, wa hassanat farjaha, she kuma ta kiyaye gabanta, ba ta yi zina ba. Gaban, ta kiyaye gaban, ba ta yi zina ba kamin ta yi aure, haka ba ta yi zina bayan aure ba. Bauyan Allah, mun san laifi laifi ne, dukkan mu ba wanda ya cika, kamar da Alhaji ka faɗi, haka Allah kuma ya faɗi, kulli bin Adam khata, kowanne dan Adam mai kuskure ne. Amma Alhaji, kana gani akwai laifin da yake mace ta yi aure, ta rasa imaninta, tana da aure da mayafi, Alhaji, Allah ya girmama ta da wanga abu, ta kuma doki gabanta ta ba wani. Alhaji, kana ga ko azzalimin ne ke wan Alhaji.
Saboda me? Saboda me, malam?
Alhaji, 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 lokacin da take kwance dakin farkan nan, Alhaji, ai mutuwa bai sallama.
saboda sha'awan duniya.
In dai Allah ya kaddara, in Allah ya kaddara ranki ya kare kan samari, ina kwance kanki rai ya kare. Gawanki na ya ji kunya, baba, sister, gawan ya ji kunya. Shine Annabi ya ce, mu karkare hadis, idza sallatil mar'atu khamsaha, in mace ta yi sallolinta biyar, wa samat shahraha, ta kuma yi azuminta daidai, wa hafizat farjaha, ta kiyaye gabanta, ba ta yi zina da shi ba, wa ata'at zawjuha, zauja, she kuma ta yi biyayya ma mijinta. Alhaji, kaga an kara kai. Ya yi mace ta yi sallolinta biyar duka, ta yi azumin Ramadaninta duka, ba ta yi zina kuma ba, amma rashin biyayya ma namiji ya kai ta wutan jahannama, wallahi. Annabi bai karya. Ta yi wanga wahala duka domin ta yi sallah, saboda sallah dole ne. Alhaji, sallah ba dole ba ne? Ai sallah dole ne. Salloli biyar ai dole ne. Annabi ya ce sallolinta guda biyar. Alhaji, ai Ramadan kuma dole ne. Annabi ya ce ta yi Ramadaninta kuma. Alhaji, ai kiyaye gaban mace kuma dole ne. Ta kiyaye gabanta. She a ce wa ata'at zawja, she kuma ta yi ma mijinta biyayya. Ashe shi ma dole ne. An sa shi cikin dole. She ce qila laha, ran tashin alkiyama Allah zai ce mata, tunda ta yi ma mijinta biyayya, ta kara kan sallan nan, udkhulil janna, ki shiga aljanna. Ta ina zan shiga aljanna? Aljanna yan azumi? A'a, sha ce mata min ayyi abwabil jannati shi'ti, duba kofofin aljanna ki zabi wanda kika ga dama ki shiga.
To, Wai ki Saboda biyayya, kyauta da Allah ya miki.
saboda biyayya.
Ya ce ki duba kofofin aljanna, ki duba wanda ke kika zabi. Ya 'yar uwana, kanuwana, yayana, mana mata, yau mafi yawancinku kuna da ban tausayi. Zaman aure da kuke yi ba kaman kuna yin shi saboda Allah ba ne, kaman kuna yin shi saboda duniyanci ne. Wance ta yi, ni ma bari yin auren, amma ba ibada kuka doke shi ba. Saboda macen da ba ta da biyayyan aure ba ta da neman hanyar shiga aljannanta. Kuma biyayyan aure in kin riƙa shi, ai kin samu dace. Yau ba ku ga iyaye da suka yi biyayyan aure ba, ku ga diya abin da Allah ya musu kyautan diya ba? Ba sai lahira ya kai wai a sa ka aljanna ba. Tun nan duniya Allah ke gwada maka alama. Za a baka yara na ƙwarai, yaran da za su hana ka kuka, za su share maka hawaye. Ba mu ce maza 100% ba ne, kuma ba za mu ce haka ba. Kuma ina dokan wanga bigiri ina gaya muku yau, mafi yawancin maza su ne waɗanda ke cutan matansu.
Sosai.
Wannan no two ways about that. Bincike ya nuna mafi yawancin maza suke cutan mata. Amma ku ji har wa yau, wannan bai nuna cewa don yana cutanki ke ma za ki rama cutan nan ba. Kamar diya ne da ubansa, wai don babanka ya maka laifi ko yana maka laifi kai ma ka rama. A'a, kaka rama, tsakanin shi da Allah ne. Kaki yadda wai don yana cutanki ko bai baki kuɗin abinci ko yana walakanta ki, yana zagin iyayenki, duka doki kayan ki bar da Allah. An waye gari ya yi kunya, saboda me? In yara suka yi albarka, lokacin ma watakila ba shi duniya. Yaran kuma abin da ke faruwa suna sani. So shi iyayenmu mata, saboda Allah da Annabi, biyayyan aure wajibi ne ku yi. Namiji ya faɗi, mace kuma ta faɗi. Wasu matan sun mai da kansu akuyoyi. Rago ka kore shi ka kama shi bai kuka, akuya mai baki kenan nake nufi. Saboda haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora daga inda muka kwan. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu nemo inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar gashi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To, To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boye muku ba, yau zancenmu muna magana ne kan biyayya ga mijin aure wanda yake shine dalilin ki bar gidan iyayenki ki zo gidan shi. Malam, wani abu na gudana, ana faɗi, wasu matan suna ganin cewa karya ake yi. Shine na mace ba ta da iko ta fita ba da neman izinin mijinta ba. Sa'an nan ba ta da iko ta fita ba ta sallami mijinta ba, ko yana Ghana ko ba shi Ghana, ko ina yake, mace ba ta da wannan iko. Na farko batun neman izini ne, sa'an nan batun sallama ya taso. Namiji bai neman izini wajen mace sannan ya fita waje, amma ina cikin kyautatawa namiji kuma ya sallami matan shi za shi wuri kaza, amma namiji bai neman izini wajen mace. Yau macen da ta gagara, wanda ba ta bin umarnin Allah, sun mai da wanga abu common thing. Ta tashi ta fita ba da izinin mijinta ba, ba sallama ba. In dai magana ta zama mishi akuya cikin gida, tana son ta ce eh kaza kaza, tana can cacan baki da shi. Ko malam, har wa yau ka doko wani magana mai muhimmanci, yanda yaran mata ma'aurata suke gudu suna barin garin ga suna zuwa Turai, malam.
Izini ba.
Wallahi ba da izini ba ne, kuma ba su nemi cewa ma sallama ya zo ciki ba. Wanga duka akan samu abuyoyin banza. Mata na cikin gidan aure, ita abuyan ga ba ta da aure wo, ba ta da aure, mana gagara ganjiga ga mugun rogo, ba ta da aure, tana influence mata aure ta bar auren nan Ta wuce ta ti.
ta wuce.
Don ta ba ta yi aure ba wo, ta zama mugun rogo cikin gidan iyayenta. Saboda haka ke inda kika zauna nan yana damunta cewa ita lalle bai taba ta ba, ko kuwa an sake ta, ke ki fita ki te Turai.
Zama da
Kowa ya te Turai ya samu kudi, wanda bai te Turai garin gaba shi bai samu kudi ba. Rabo na Allah ne. Mata, don Allah don Annabi, ka ku zauna gidajen aurenku, wasu iyayenku kuma na cikin wanga magana. Wasu iyayen suna influencing diyansu su bar aure wai su te Turai. Haka ma wasu abuyoyin banza, abuyoyin banza muna faɗi, ba cewa a waye gari mu jiyau ba ne, mu ganau ne kan wasu abuyoyi da suke influence mata aure wai su bar garin ga su te Turai, garin ba future. Alhalin aure da kike kai, watakila diyan da kika haifa, in kin yi biyayya yanda ya kamata, Allah dai da yayanki albarka, wata rana su share miki hawaye. Wanda ke Turai bai samu irin naki ba ma. Ba mu ce zuwa Turan ba bai da kyau ba, amma a bi hanya. Wani ma, kamar da malam ya faɗi, tana dakin aure tana farka, ta tashi a waye gari ta manta kamar rayuwa wata rana ya kai ba ita ba ne. Tambaye kanki, ina mmanki na biyar ko na fudu, ina baban babanki na biyar ko na fudu? Wani zamani ya kai mu ma ba ta mu ake ba. Amma malam, mu komo har wa yau wajen batun fita, mata fita. Wani na cewa bai ciyar da ni, bai kulawa da ni, na fita ko ina na te, na te. Ta fita lokacin da ta ko duban lokacin ga lokacin da ake fitowa wajen buki, lokacin da ake fitowa kasuwa sayar da sayarwa. Dukkan macen da ta fita ba da izinin mijinta ba, kamar da maluma ke cewa, mala'iku na sine mata har ta ti ta kuma dawo. Balle ma ke da aka ce za ki Mamobi, kamin a farga kin bulla Nsawam, za ki Kumasi, kamin a farga kina Salaga. Dukkan nan kina cikin category sinewan mala'iku. Malam, she a yi muna karin bayani kan shi.
To, Alhaji, kamar yadda muke tattaunawa har wa yau game da aure, idan mace ta yi, har dai mijin ya biya sadaki, an karba, an yi shaidu, ta san tana karkashin biyayya. Akwai manyan malumma da suka yi bayani cewa in an zo wurin batun hakki, bana batun hakki ba kamar a hada hakkin iyaye da na mata, a'a.
In ka aje hakkin iyaye, ka aje hakkin na mace da ya kamaci ta yi ma mijinta na biyayya, to an daukaka hakkin namiji na da nauyi kan hakkin iyaye. Dan yi bayani, kar a fahimce ni na kuskure.
Na'am.
Mace ce wanda a musulunce babanta ya nemi ta yi wani abu, ko ummanta ya nemi ta je wani wuri ta yi wani abu, kuma tana gidan aure, she mijin ya ce kada ki fita. Baban ya ce to ni da mma duka mun hada kai, muna son ki je wurin, ki je ki duba muna sistanki. Mijin ya ce ban ka ki fita. To lokacin wai wa zan bi? Manzon Allah ya ce ki bi mijinki, bar iyayenki.
Allahu akbar.
Ki bar, domin iyayenki daga baya sun iya su yafe miki, mijinki ya sake ki. Lokaci in kin bi iyayenki, Alhaji, tashin hankalin da ya fi duka, macen aure komin imaninta yau, in akwai bukata gidan iyayenta, kai kadan ka hana ta, Alhaji.
Alhalin ko mutuwa aka yi, baki da izini.
Alhaji, ba mu ce mijin ya hana ki zuwa gidan iyaye ba, mu ce haka ba. Ya kai ki shi da kanshi, drive ya je, amma muna son ki san musulunci. Alhaji, ka san babban kuskuren da ake yi? Kana samun aure da aka yi, kana samun aure da aka yi, ka samu iyaye suna dokan phone, iyaye na dokan phone su call. Kana samun iyaye na dokan phone su call. Iyaye na dokan phone su call, su yi mi? Su doki phone su call amarya, su call ma diyansu da ke gidan aure, yarsu da ke gidan aure. Menene? Wa muna son ki je ki yi kaza, muna neman ki. Wallahi iyaye ku ji tsoron Allah. Idan mace ta yi aure, mma, baba, ba ku da hanya ku doki phone ku call matan nan, domin tana karkashin ikon mijinta, aljannanta ya koma karkashin kafan mijinta. Da aka yi batun izini, in ji Sheikh, babban malamin mu Sheikh bin Baz ya ce, wai falaysa laha al-khuruju illa bi izni. Wai mace ba ta da hanya ta fita gidan aure sai da izini. Alhaji, na ji dadin magana da kai, ka ce akwai izini, akwai sallama. Mace aure, in dai kina da bukata, kan ladabi ya kamata ki gaya wa mijinki kaman bakwai guda. Kuma Neman, in dai mutum ka ce, in mace kika ce, in Allah ya kai mu gobe za ni program, Allah ba izini ke neman ba.
neman izini kenan.
Kin tun yanke hukunci. In Allah ya kai mu gobe na je Ashaiman. In Allah ya kai mu gobe za ni kaza. Kin tun yanke hukunci, wa miji ya kamata ya shiru, kada ya tanka ki. Ki je ki shiga cikin laifin Allah. Bawa Allah, na ce an bani gayyata, an invite na. Sai na ce in duba, in dai ka ban izini na je. Kaga lokacin shi namiji hankalin shi ya kwanta. Kuma akwai lokaci fa ya san yadda zai shirya kanshi. Amma mace ta zo ta sai kanka, to wanda ma zamanin ga ta zo ta sai ta ce, in Allah ya kai mu gobe ko jibi na je kaza, ai ta ma ta yi kokari ma. Alhaji, wani suna shiri ne su kare zo su gaya maka.
Da ni kaza.
Za ni. Wallahi kai kadan yau ka hana.
Alhaji, karya ma ta ce, mma na wanzu.
Alhaji, to abin da muke son a sani ba, mmanki bata da izini ta fidda ki gidan aure. Wallahi wanda mmanta ta callunta ba da izinin miji ba, ko yana Turai, kika je kina da laifi. Kuma izini na nan biyu. Akwai izini takaitacce, zan fita kadan, ya ce je, amma ki make sure kamin karfe 5 kin yi mi, kin zo. To lokacin kin ya ki je Madina, ki fita ki je Botwe, ki je Tema, sai ki zo gida. Don ya ce karfe 5 ki zo. Amma za ni Madina, to she kin zo. She a je a ce an ganki Ashaiman. To wallahi in gawanki ya kare wurin, kina da laifi. Domin izini takaitacce ya baki. Alhaji, ka duba musulunci mu na ke da dadi mana. Batun izinin mace. Je hadisin ga ka yi mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai magana kan bin son zuciya. In huwa illa wahyun yuha. Face Allah ya nuna mai ya fadi. Halishin shi ya fi karfin karya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idhnihi, wala ta'dhan fi baytihi illa bi idhnihi. Aw kama qala Mustafa. Manzo Allah ya ce, la yahillu limra'atin, wai ba daidai bane ma macen aure, an tasuma, ta yi azumin nafila ko azumin biyan bashin azumin Ramadan. Ba daidai bane, la yahillu, ba halali bane, ba daidai bane, limra'atin, ma macen aure, An tasuma, ta tashi ta yi azumi Litani ko Alamis ko azumin biyan bashi, wa zawjuha shahid, kuma mijinta na nan ranan nan gida, ba wai yayi tafiya ba ne, illa bi iznihi, azumin da za ta yi ma ni Allah ma ta nemi izini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hey, azumin da za ta yi gidan aure na nafila, in Ramadan ne ke, kar ki nemi izinin mijinki, yi Ramadaninki, don ku duka musulmai ne. Ko da shi bai Ramadan, dole ki, kina da laifi, kar ki bari. Amma azumin nafila, ko da ki biya bashin azumin Ramadaninki bayan azumi, wai ba daidai ba ne ki yi azumi gidan miji, mijin nan shahid ay hadir, mijin na nan ranan nan, bai tafiya ba, bai fita gida ba. Ba ki iya ki yi wannan azumi ma Allah illa bi iznihi, fashe da izinin mijinki. Alhaji, nan muka ce ba, idan namiji ya fito masallaci asuba, ya zo ya iske matan shi gida, shahawa ya doke shi, yana son ya taba ta, ta ce ai na yi azumi cikin dare, na tashi na ci sahuru. Wallahi Alhaji, kar ya bata 1 minute, ya fashe azuminta, ya kwana da ita. In na mace ta yi azumi ba da izinin mijin ba, ya fito aiki ya zo gida da sauri, an buga ƙarfe 5, bai yi hankuri, bayan ya yi wanka shahawa ya doke shi, a na yi azumi, ya tun fara tattaba ta kenan, a yau na yi azumi, sauran wana aboki, fashe mata azuminta, don bata nemi izini ba, in ji Annabi Muhammad. Ki nemi izini sannan ki yi wannan azumin nafila, domin ya yi sha'awan ki bai sani ba. Amma in kin nemi izini kamar na yi azumi yau, she ce ya ji, wallahi sha'awan bai zuwa balle ya neme ki. Amma ya tun neme sha'awa cikin hankalin shi ya zo ki ce kin yi azumi, bai aiki. Wala ta'zan fi baitihi illa bi izni. Yace kada kuma ki yadda ki ba wani izini ya shigo gidan mijinki she da yaddan mijinki. Kada wani ya shiga gidan mijinki she da yaddan shi. Alhaji, wallahi cikin zango muna sallah, muna azumi, amma halayyar musulunci mun yadda shi. Alhaji, ji hadisin ga, wala ta'zan, kar ki shigo da wani gidan mijinki illa bi izni, fashe da yaddan shi. Alhaji, namiji ya fi na mace kishi fa. Namiji ya fi mace kishi o. Namiji ya fita, ya zo ya iske wani kato na zaune cikin kujeran shi yana duban TV. Wai menene? Wai na gidanka. Alhaji, ga wani hadis dan karkare da shi. Yace iyyakum wad-dukhuli ala nisa. Manzo Allah ya ce hey, ku mai da hankali, ku bar shiga bayan mata lokacin da ba kowa gida, ku bari. Fakala rajulun min al-ansar, sai wani mutum ya tambaya cikin Ansar, ya ce ya Rasul, mutanen Madina, ya ce ya Rasulallah, ya kai Annabi Muhammad, afara'aita alhamu? Annabi, kana ce mu mai da hankali wurin shiga bayan mata, kamar da muke yin cikin zango. Mutum ba shi nan, she dan wanka ya zo. Na zo neman Alhaji Malam Razak, ni ne Malam, ni da Alhaji ke program cikin Gaskiya TV. Na zo neman shi, wallahi Alhaji ya fita, ya je. To malam, zo ka zama. La ilaha illa. Malam ya zama ya yi mi? Malam, baka da hankali. Ya zaka zama ɗakin aure kana gidan shi? Jama'a, haramun ne, haramun ne, kuskure ne kaninka, uwa guda, uba guda, ya zo bayan ka ba ka nan, baka je America ba, ka je ka fita kadan, kaninka ya zo ya zauna cikin ɗakin aurenka, matanka na nan, haramun ne.
Ko malam ma, especially waɗanda ke gidan United Nations, kamar gidan zango, family house, kaga samari ya cire jikin shi.
Alhaji, bari Annabi ya magana ka ji.
To.
Ji magana Annabi mana.
Na'am.
Da mutumin ya ce, Annabi, kana hana mu, sallallahu alaihi wasallam, kana hana mu shiga bayan matan aure sai da izinin mazajensu. Afara'aita alhamu? Annabi, me kake gani in dai dan wani ne fa, uba guda, uwa guda, ko ni da shi yaran yaya da kani, alhamu kenan. Annabi ya ce alhamu almaut. Wai kana danwa, wato danwanka jini, wato wannan ma mutuwa kenan. Ka san me yasa manzo Allah ya ce haka, Alhaji?
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai ni, yi min gafara, in dai ni na zo gidanka, ni da kaina na yi fargaban shiga hallinka in ba ka nan. Saboda ita kuma bata barin shiga, saboda tana ganin makwabta sun yi zatonta, domin wani ya zo da agbadan shi, ba a san shi da Alhaji ba. Amma Alhaji, ba ko da in na shiga wani ta barin fita, saboda an yi zatonta, ta ji tsoro, ni ma na ji tsoron zato. Amma in danwanka uwa guda uba guda ne, an so danwa Alhaji, balle ma akwai kamanni. To wurin shigan, domin yayanka uwa guda uba guda ya aure matanka, akwai sha'awa tsakaninsu.
Kuma Allah ya yi mace tana gidan aurenta, ba dole ba ne ta tanke jikinta da brassiere, ta sa kamar niqab, hijab. A'a, ɗakin aurenta ne, ba brassiere. Wani abu dai simple take sawa. She mai shi na zaune tana wuce tana kallon shi. To komai ya faru wurin, Alhaji. Muna karatu daga Saudiya, Madina Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Samari yayi kare faɗi, aka zo aka doke shi, mutanen Gambia, Uganda, Gambia, classmate na ne. Sai daga baya na tambaye wani cikin su, kamar an mishi rasuwa ne, don muna samun rasuwa, mu ni ma na wurin ma na ta rasuwa, Allah ji kan ma.
Amin.
Rasuwa ya samu, mu je mu mishi, wai an kira shi gida kamar kanin shi uwa guda uba guda sa matan shi ciki. Kowanne samari yayi faɗi kasa kenan. Annabi bai karya. Shi yasa a daina shiga bayan mata. Zango muna basa ƙwarai. Zango muna basa ƙwarai. Ka gan samari dungun cikin gidan zango, matan auren mutane. Alhaji, ga nika. Ga nika, ga ƙirjin shi, gashi gashi, ga kataren shi.
Yana yawo.
Yana yawo kan matan mutane. Ya shiga yana duban TV. Ya shiga yana zaune. Ba kowa. Jama'a, muna bayani shiga bayan mata lokacin da ba mi, ba kowa. Amma ga sisters na wurin, ga kama akwai jama'a, wannan shi kai kai ziyara. Amma ba daidai ba ne kai ziyara namiji. To malam, ina zaune, kanin dan wana ya zo, kanin shi ya zo, uwa guda uba guda. Malam, in na ce ban karban shi, ai ya zama bala'i. Sarkuwa ta hau kaina, yanda ake yi ni ba. Gaya mai ya gira yayan shi waje, in ba ki ya ki yi wannan, bari mai ɗakin nan. Saboda al'adar mu nan ga bai yadda ko, bari mai daki ki call mijinki. Alhaji, in ka zo nema nan na wurin abuyana, ina store abuyana, na bar gida. Menene? Kanin ka ya zo, ka san inda ya fito Kumasi, ban ya, Alhaji, ban yance ya wuce. Rafanin ka ne. Kuma ban ya zama da shi daki. Kaga matan ƙwarai ko, Alhaji. Yasa ina gidan ka wurin abuyana, ka zo ka doke ni mu shiga gida. Shi yasa mutum ma bai shiga bayan mace aure sai da izini, Alhaji. Shi yasa in dai kamar musulunci ya je mana wanga doka duka, Alhaji, in da ka kamace mu yi biyayya. Ya kamace matan aure su yi biyayya. A daina fita ba da izini ba, kamar da ka faɗi, sinewan Allah na kanta.
Malam, sinewan Allah.
Sinewan Allah na kan mai shi.
Malam, abu biyu.
Balle bukatan gidansu, kamar mun yi magana bukatan gidansu.
Abu biyu na faruwa.
Bukatan gida.
Kuma abu biyu ya faru cikin Accra ga. Shine na farko, wata bauyan Allah tana aure. Sai aka waye gari ta sallame mijinta, wai da ta airport. Manta ta fito Saudiya, za ta doki man nan daga airport. Gaskiya ana wani aure daga National Theatre, daga nan Accra. Shi ta je wajen aure, da kuma motar mijinta ta wuce ta te wajen aure. Shi Allah ya sa mijin kuma dama an ba shi gayyata zuwa wajen wannan aure.
La ilaha illallah.
Yana kai wajen aure, shi ga lorin matan shi.
La ilaha illallah.
Tana ciki, ya riƙa spare key, shi doki lori ya wuce da shi.
Allahu akbar.
Shi dawo da motan shi. Ya zo ya dawo ya doki motan shi ya shiga. Shi ce a kirawo ta, da ta zo, ba ke kika ce mini za ki doki manki ba, me ya kawo ki nan? Abin ya zama musu rigima daga wurin. Ka gani bai dace ba.
Sam.
Yau matan yau mafi yawanci abin da suke ciki kenan. Abin da suke ciki kenan. Sa'an nan ka doko wani magana. Wani samari ne ya fito karkaran North, ya samu problem daga airport Accra ga. Aka sa shi sarka shekara 10. In ya zo gidan da yake sauka uncompleted ne, ba a gama gidan ba. Kafintan da ke gidan, wato da aka sa mijinta sarka daga nan Accra, kafintan da ke gidan da mijin ke sauka, miji ya ba da direction, yana cikin gidan sarka, in kika zo, ki zo ki sauka gidan yayana da ba kare ba. Kafintan da ke duban gidan, mijinta na sarka, wallahi malam, kafintan ya yi mata ciki.
Alhaji, kaka yi rantsuwa mana, magana Annabi bai karya yi.
Saboda haka ya kamata mata ku mai da hankalinku. Wai a waye gari in baka da hankali baka tunani ma. Kuma yau a waye gari mu mun yadda kuma mun tabbatar cewa mafi yawancin maza suna cucan mata, haka nan ne.
Wannan ba shakka, Alhaji.
Amma ba mu dogara kai mu ce don ana cucan ku nan kuma ku yi cuta ba. Domin wai ba dokan mugu A rama da mugu.
a rama da mugu.
Wanda ya maka mugu ka rama mishi da alheri, kana saman shi, ko dai malam ba haka ba ne? So shi mata Fita ba sallama, maza kuma kuna da naku. Malam, ba ce namiji ya nemi izini wajen matan shi ba wo, amma yana da kyau ya shaida mata, ya shaida mata da ni wuri kaza.
Sosai.
Amma a waye gari matan nan suna, kuma mace in ta samu ta yi ilimi kadan, tana son ta raina mijinta. Mafi yawanci mace in Allah ya bata rufin asiri na arziki na kuɗi kadan ko wani matsayi, tana son ta rena mijinta. Wannan duka malam bai taso ba, bai taso ba. Kar ki duba abin da Allah ya miki na ni'ima. Shi yasa yau wasu sun je school sosai, sun hau matsayi, amma ba su da mazaje, ana tsoron aure su.
An ya control su ko ba ya
control su? Domin me? Ana gani ba za a iya control su ba. Kuma su ne yan "I know my rights", su sun san right su. Wannan duka bai taimako. Mace in kin kaskantar da kanki gidan aure, da ki samu duniya, ki samu lahira.
Alhaji, in karbe ka kamar da Nana Khadija, mata Annabi Muhammad Kamar da muka yi tafsiri jiya, wanda Allah ke ce mata, Allah ke ba manzon Allah labari, "Alam yajidka yatiman fa'awa."
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi, ai kai maraya ne, amma mu muka bar aka baka renon da ya fi mai uba da uwa da uba. Wa wajadaka dallan fahada, ka nemi gane Ubangiji, she muka shiryar da kai ga inda Ubangiji yake, kuma kamar ka zama kuma shugaba, shine Annabi. Wa wajadaka a'ilan fa agna, kai da baka da shi, kai talaka ne, ma'ana a'ilan shine fakir, talaka. Fa agna, she muka baka wadata, muka baka arziki ta ɓangaren Nana Khadija. Ai ita Nana Khadija, Alhaji, Nana Khadija da ita ne uwan yaran Annabi Muhammad Guda shidan duka ita ta haifi.
sallallahu alaihi wasallam.
In ka cire Ibrahim na Mariya Kibtiya, yaranta duka, yaran manzo Allah duka ita ta haifi. Kuma farkon mace da Annabi ya taba kenan, farkon auren shi kenan. Amma Khadija ga ya aka yi suka yi aure, batun kaskantar da kai da biyayya. Ba wata mace cikin duniyan ga da za ta iya ta yi biyayya ma mijinta ya kai Khadija ga Annabi Muhammad. Amma Nana Khadija ita mai ciniki ne, ita billionaire, ita mai arziki ne cikin garin nan, ita ne na biyu. The whole garin duka. Mazaje da sarakai na neman aurenta, bata yadda ba ko dai. Da ta sa Annabi, mazaje na karban kayan su sai su sayar cikin kudinta, a sai a je da shi na, don mace bata fita. Amma ita ke da kayan wholesale nan, a je a sayar na Najeriya kawo, a je Tema, Kumasi a sayar. Cikin wannan dama shi rafanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da Annabi business. Ta samu labari, ta sa shi cikin wannan cikin ya zo ya yi wani da manzon Allah ya saye, ya karɓi kayan sayarwanta, ya yi tafiya da shi, da zai zo, ya zo da riban da ba taba kawo irin shi ba.
Allahu akbar.
Sai Nana Khadija ta so shi, dama akwai soyayya. Wanda Khadija ta aike, da ta ga alama kamar wanga mutumin kirki ne, da ta ga alama da soyayyan Annabi ya kama ta. Ba Annabi ya nemi Khadija ba sam, Nana Khadija ta nemi Annabi, kuma ita ta nemi ta aure shi. Ta ce, "Bauya Allah wai, ya ta aike ni asirce." Ya aka yi, aka ba rafanan shi labari tana son shi da aure. Sai aka tambayi manzon Allah, ya sa kai kasa. Alaman ne nuna kenan. Aka hada su aure da Nana Khadija. Nana Khadija ranan da manzon Allah ya yi aure, ranan ta withdraw. Ta ce da ni da dukiyana da kuɗin duka da aiki da ma'aikatan duka na sa karkashinka. Ka duba ka bani kuɗin abinci ciki.
Malam, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ba annabi, amma ana kwaikwayo da Annabi.
Kamar yadda Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillah."
Amma wasu mazan kuma yau armed robbers na ciki. In ta doki dukiya da komai aka yi mashi irin na Annabi, Ya kara aure biyu uku, sai shi yake da dangerous.
ya zalunce ta.
Ba za mu iya yi mu kadai ba, ba mu ce ka yi ba wo. Amma wasu mazan kuma 419 kuna da yawa. In mace ta yarda da kai, ta sa amana hannunka, shi yanzu kana walakanta ta. Kuma kuna da naku. Kun ga na Annabi an sallama mishi kuma ya yi adalci.
Kuma ya yi adalci.
Amma ku yau mafi yawanci in an sallama muku ba ku adalci.
Kuma da ya yi adalci, ka san manzo Allah bai yi aure ya kare kan Khadija ba ko?
To.
Sai da ta yi mi?
Shi da ta yi mi?
Sai da ta rasu mana.
Eh, ta yi wafati.
Bai kare kanta ba. Sun yi zama haka har ta rasu.
Amma ba wannan ke gwadawa kai ma kai zama har kai zama
In an baka arziki, kana zuwa rin nan. Amma bayan rasuwanta, duk aurayyan da yayi, Allah ya bari yayi.
Amma namu nan, gaban rasuwanta ma ka
Amma magana da muke so mu yi ne, shine biyayyan da ta yi ma manzon Allah. Ka san Alhaji, in aje duniya duka, wani ne farkon musulmi? Wa ya fara shiga addini farko? Shine Khadija.
Da mazan da matan duka, hada kowa duniya duka, ita ne farkon musulmi. Ta shiga musulunci, sannan aka fara shigo, Abubakar ya shigo. Amma Alhaji, me ya faru? Da biyayya da ta yi ma manzon Allah, da ta bar duniya, manzon Allah ya shiga cikin tashin hankali, yana hawaye. Don ta bar duniya shekara 3 aka yi hijira aka je Madina. Kamin a je Madina shekara 3 ta bar duniya. Amul huzn, shekaran bakin cikin manzon Allah kenan. Kukan Annabi yayi yawa kan matan shi Khadija. Kuma Allah yayi alkawali, yace ayyuma imra'atin matat, mace dukan ta rasu yau, wa zawjuha anha radi, she mijinta ya yarda da ita, yana hawaye, falaysa laha aljaza illa aljanna, wai aljanna straight zata.
To ba ku son wan, me kuke so? Har wa yau ni na faɗi magana na, malam. Mata, don Allah, don Annabi, ku koma wajen malumma ku yi karatu. Macen da kike biyayya gidan aure, ko da 'yan wayenki mata suna ce ke wawiya ne, yadda, kina ajiya ne wajen Ubangiji. In kina yi ma mijinki na ganin cewa ke wawiya ne, kina ajiya ne wajen Ubangiji. Yau maza da dama suna cucin mata.
Sosai.
Ba ciyarwan kirki, ba kwanciyan kirki, Ba maganan kirki, zagi.
ba maganan kirki.
Inda ma ake farawa wajen malumma. Malumma suke da wanga problem sosai. Mafi yawanci malumma, wallahi tallahi, kaga malami zaman da yake da matan shi kamar jahili ne. Zaman da malami yake da matan shi, wasu malumman kamar jahilai ke zama da matansu. Ba fira, ba kuɗin abinci, ba girmamawa. In ba wawan namiji ba, wa dai zage uwan matan shi ko uban matan shi? Saboda me? Wai zomo bawan giwa ne, in ba dai dajin ya hada su ba, in ba auren ba, ina za ka ganta balle ka zage iyayenta? Alhali iyayenta nan iyayenka ne. Iyayenka kai ma iyayenta ne. Ku bar mu daraja zaman aurenmu, ku bar mu yi biyayya cikin aurenmu. Mata, a waye gari ku kun ci gaba, saboda ku ake cuta. A waye gari cutan kuwa ba zai hana ku samun alheri wajen Ubangiji ba. Alherin Allah ya fi na mutum. Sai shi muna ba ku haƙuri, kar ki duba abin da namijin nan ke ciki. Naki na da gwamma da na wani, naki yana da gwamma da wani. Nan Accra ko Kumasi ko Takoradi, manyan garurukan ga, aure da kuke yi fa, wallahi ba gama aurenku da auren mutanen tudu. Mutanen tudu suna wahala cikin aure ya fi yanda kuke wahala. Kuna jin daɗin gidajen aurenku ya fi yanda mutanen tudu ke jin daɗin cikin aurensu. Amma suna zama, yau in ka duba diya da Allah ya ba su, albarka suke kwasa. Sai shi kar mu zauna babban gari muna ganin kamar muna wahala cikin aure. Namijin tudu yana ajiye masara kwataku guda ne, ya ajiye kwankwante, kuɗin girki ma bai bayarwa. Wani mace za a baki kuɗin abinci, ga kayan abinci gida, amma baki kuɗin abinci. Sa'an nan kuma a baki kuɗin girki da za ki sai ki yi. Kayan abinci yana zube. Tudu mutum nawa ke ajiye musu haka? Amma ba su kiya cewa ba su biyayyan aure ba, saboda sun san inda suka fito, kuma sun san abin da suke nema, sun san inda za su. Wa'annan mata yau su diyansu suka yi albarka. In baki nemi albarkan diyanki ba, wata rana kina cikin waɗanda za su yi kuka. Allah ya kiyaye mu duka. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Numbers da ke kai, Mahmud ma hutun ba mu zuwa ma. Numbers da ke kai, ku kira mu. Sheikh Ali Hudu Jamal Baba da kake kasan Amurka, jiya mun maulidi, na tuna da kai sosai, inda kana nan gaba-gaba kake. Amma an waye gari kana kasan Amurka kuma kana kallon mu live. Allah ya saka maka da alheri. Ka ce shirin ga ya burge ka sosai, ka ji daɗi yadda aka tafiyar da shirin. To Allah ya saka da alheri. Muna tare da ku har wa yau. Kowa ke da kuma wani kira zai yi kira. Zance da muka yi, abin in ka taba nan, shi ka taba nan. Wallahi Malam Razak, matan aure na tudu, North, suna wahala. Nan matanmu suna cikin aljanna ne.
Sosai.
Na rantse da Allah. In ka fita ma outside Ghana, wasu garuruka na nan, mata ke bauta suna duban maza da shi. Alhalin ba haka abin ya kamata ya zama ba. Macen tudu, ka duba, so nawa mijinta ma ya sai mata zani, so nawa ma mijinta ya girmama ta, so nawa mijinta ya tausaya mata. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Sunanki da inda kike kiran mu?
Sunana Rufaida daga Salaga, jika Alhaji Musa mai press.
Wayo, ya Alhaji Musa mai press?
Yana lafiya.
To, bismillah, Rukayya.
Kowansu na lafiya. Gaskiya Alhaji, na ji daɗin shirin ƙwarai.
Na'am.
Allah ya taimaka.
Amin. Amin.
Malam, wai ina gaishe shi kwarai.
To.
Muna amsawa.
Mun ji wa'azi, mun gamsu.
Na'am. Za ku iya ku kira mu, kowa ya kira mu kuma ya rage sautin talabishin shi zuwa kasa. Game da zama auren da kuke yi, wajibi ne mace ki biyayya cikin aurenki. Kar ki duba cewa mijina bai ciyar da ni, kar ki duba cewa mijina haka, ki doki abin da yake miki wai za ki rama kan shi. Yi mishi abin da Allah ya ce, in shi bai bi hanya ba, a waye gari shi ne wanda ke cikin matsala.
Alhaji, Kamar yadda ka faɗi, cikin biyayyan sakamakon
Kar ki yadda matsala ya taba ki. alkhairin biyayya.
Alkhairin biyayyan mace. Alhaji, abin da ka faɗi shi haka ne. Alhaji, shi haka ne. Ko ni da nake zo ni kwatanci ne. Cikin mi? Cikin batun biyayyan umma ta yi ma mijinta biyayya.
Kowa ka gan shi mai kyau, haka nan ne.
Wallahi, she Allah ya cire cikin yaranki guda, namiji ko na mace, ya yi miki abin da mijinki bai yi miki ba. Alhaji, ga yaran na kai mani su Turai. An kai ma aji, an zo ana kai iyaye Turai kuma, Alhaji.
Za mu je kuma.
Saboda biyayya kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanki da inda kike kiran mu?
Yan kai, sunana Nafisa daga Kumasi.
To, bismillah, Nafisa.
Allah ya muku albarka.
Amin summa amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Allah ya bar mu yi aiki da abin da kuka faɗi.
Amin summa amin.
Yan kai, na iya samu namban malam?
To, ki kira namban ga, in aka tashi an baki namban malam, kin ji?
To, to.
Alhaji Malam Razak.
Salamu alaikum.
Amma akwai wani abin da ke gudana. Da da muke cikin garin ga, 'yan kasa da Accra ga, kaji mu irin mu ba su auren Busanga, ba su auren Kwatakwali, ba su auren Camba, ba su auren kaza. Wa'anga iyaye yau diyansu ake aura.
Sosai.
Diyansu ake aura. Da ana me, ana kyaman waɗanga kabilu. A ce mu ba mu auren kaza, ba mu aure. Yanzu makwadaita wa'anga diya suke aure saboda yaran sun yi albarka.
Albarka sosai.
Iyayenmu Zabarmawa yau in ka duba garin ga, in dai physical cash a rika kudi, wallahi cikin Zabarmawa ba karamin aiki ba ne. Bazabarme ke iya aure fudu ya ajiye matan nan duka cikin gida guda. Su duka raguna ne, sun yarda a zama raguna. Amma mu yan kasa, in ka ajiye mata biyu cikin gida, kamar ka ajiye akuyoyi biyu cikin gidan.
Ko gidan bisa ka gina ma.
Ko gidan bisa hawa 10 ne, an yi shetanci.
Ko Jubilee House.
Na rantse da Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi tallahi, mata ku gane, in kun gane, damuwa ya kare.
Alhaji, kuma ka yi wani magana, na ji daɗin magana, ina so mu maimaita. Saboda wai su ba su ji program last week ba. Mun riga mun yi batun hakkin mu kyautata ma na mace.
Salamu alaikum. Sunanki?
Ina kira daga Wa.
Daga Wa?
Gaida malam ne.
Na, malam na jinki.
Malam, ina gaida malam.
Yana sauraron ki.
Sannu da kokarin ku.
Sannu ka dai.
Allah ya biya.
Amin summa amin.
Kullum ina jin program ga, ina try in same ku, ban same ku ba, amma yau na same ku. Sunana Aishata.
Aishata. Daga Wa ko?
Eh.
Ke Bawala ne?
Ba?
Ke Wala ne?
Sunana.
Na ce ke Bawala ne?
Ban ji abin da ka faɗi.
Ba Hausa, na ce ke Bawala ne?
Eh, na gode.
To, mun gode kwarai. Har wa yau za ku iya ku kira ni. Tare da ni cikin gida Malam Razak, wanda yake mun tattauna ne kan yadda ya kamata mata ku yi biyayya cikin auren da kuke yau. Kyauta fa, Allah ya bude muku kofar aljanna, wai ku bi nan ku shiga aljanna. Sai ku ce, a nan muke son mu bi mu shiga wuta. Allah ya kiyaye.
Amin. Kamar yadda na ce, ka yi magana.
Na'am.
Mun tun yi magana hakkin su, kar su ce mun kama wuri guda. Mun tun yi mako da ya wuce.
Haka ne.
Alhaji, magana da ka yi kamar mu duka mun yadda. Wallahi mata ake cucin gidan aure. In aje cutan mata da cutan maza, a'a, mata ake cuta. Shi muka ce ku yi hankuri. Ku yi hankuri. Biyayyan da muka ce ku yi, Alhaji, akwai mantuwa na ina so in shigo gaba daya. Mun ce mata su yi biyayya cikin komi, banda wuri biyu. Alhaji, wanga kuma shine tashi hankali ne ya shigo na karshen zamani. Namiji, matan shi na haila yana so ya taba ta.
Wannan dai zai.
Namiji na so ya taba matan shi ta wurin bangida.
Haramun ne.
Wannan ba biyayya, aure ba ta.
Za mu te Techiman, akwai magana na uku ma da zai maka kari. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Daga Techiman, sunanki?
Sunana Zainabu.
Zainabu, bismillah.
Yi hankuri, ina bukatar lambar malami.
To, in kika kare, aka kare program, ki kira namban ga, an baki namban malam.
Na ji to.
Malam, quick one, kace in tana haila.
In tana haila, in mace na haila, namijin aure bai da hanya yayi kwanciya da ita, sex wurin haila. Allah ya ce fa'tazilun nisa fil mahid, ku yi nisa da mata, ku yi nisa da su wurin kwanciya jinin haila. Ba kwanan mace cikin jinin haila. Wai shi bai rika kanshi. Kada ta yi mishi biyayya wurin nan. Sannan na biyu, yana son yayi kwana da ita wurin bangidanta. Saboda yana gana ana Turawa na yi.
Malam, na uku.
Kada ta yadda yayi kwana da ita. In wannan ne aure ba ta.
In baka da na uku kuma bari in kara maka na uku. Mahmud, wani ya zo kan layi. Salamu alaikum. Za mu je Kumasi kamin mu te na uku. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Na'am.
Sannun ku dai.
Sannu ka dai, sunan ki da inda kike kira mu?
Yi hankuri, ina kira daga Kumasi, sunana Hamdala.
Na'am, Hamdala.
Yi hankuri, tambaya nike da shi, nike son tambaye malam. Yi hankuri, yar uwana ne, ita da mijinta dai kamar ta mai laifi. Ta ba shi hankuri. Ya kai kara, ya gwaggwada abin da ta yi duka, ta ba shi hankuri. To, ya kauce mata kwana wurin wata 6 kenan. Ta ba shi hankuri, ta yi abin da za ta yi, har yau still bai tanka ta. Don Allah, wani shawara ake da shi a faɗi mata?
To, malam ya baki jawabi. Yana faruwa wajen mata, yana faruwa wurin maza. Na san macen da ta zo da maganar mijinta wajena, wai yau kwana 4, wata 4 ta ki yanda ya kwabe wandonta. Shi da na yi magana, wai ta bari ya kwabe so guda kawai. Yanzu haka kuma ta sa nika, wai ba ta yadda. Saboda haka yana faruwa wajen mata, yana faruwa wajen maza. Kamar na samu wani kan layi, bari in doke shi tukuna mu shigo. Mun je Aguna daga Nyakurum. Bismillah.
To, ina wuni Malam Papa.
Lafiya lau, mai gida.
Oh, ya program ku, Ubangiji Allah ya kara taimaka muku.
Na'am.
Malam Papa, kamar yadda kuka yi magana, matanmu yanzu gaskiya ya kamaci su nemi su kusa da malumma a koya musu sha'anin ibada da addininmu.
Da wasu mazan.
Domin ana cewa mata su nemi izinin nan, yawanci abin da ke kawo mana bala'i a cikin zangonninmu kenan. Mace ta yi shiri ta kare, sai ta zo ta ce ma mijinta za ni wuri kaza, alhali an ce ta nemi izini. Babu wannan izinin. Ya sa yawanci sai ka ga kaman bala'i ana tashi da hayaniyan nan inda yake fitowa kenan. Ya sa malumma irin haka ya kamace a kawo su da dama, kowane lokaci suna zuwa kan program.
Na'am.
Ya so su educate matanmu da mu don kanmu mazan ma kuma.
Na'am.
In dai waɗannan ba shi, sai ka ga kaman kowane lokaci akwai bala'i a tsakanin mu da matanmu.
Na'am.
Mun gode kuma da program ku, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin. Malam Razak, kamin mu doki wani zance na uku, dai je ga mata da maza. Ina yaran matan zamani da suke cewa mazansu su sa harshensu gabansu, sa'an nan wai wannan wani soyayya daban ne? Karya kike yi. Harshenki, harshen mijinki bai kamata ya shiga gabanki ba. In malumma ba su ce muku haramu ba ne, doktoci sun ce haramun ne. Saboda hygiene ne, bakinki, bakin mijinki nan, miyan da ke cikin nan akwai bacteria ciki. Shiga gabankin da zai yi, zai kawo miki wani cuta ne. Kuma kai namijin da zaka ce zaka sa harshenka gaban matanka ko gaban mace, wani mace na da white, ka je ka jawo white, karshe ya zama maka green, green dai zama maka. So shi ba daidai ba ne, kamar da maluma ke cewa ka iya ka shiga ma matanka ko ta wani hanya. A'a, ba maganan nan yanda yake kenan ba. Saboda Allah, namiji duka a waye gari, kaka yadda ka doki bakinka wai za ka lasa gaban matanka da shi. Kuskure ne. Sa'an nan kuma namiji, kaka yadda a waye gari wai kai mace kuma za ta kama azzakarinka wai tana wasa da shi tana sha. Ai naka da gwamma kan na mace. Domin wanda yake itace ne da yake saye, iska na buga wannan itace. Ramin da ke kwance kasa, maciji ke ciki, kunama ke ciki, Da ka sa kanka ciki, in ya cije ka fa, iska nawa ya shiga ciki ma, balle ka ce kai da ka sa bakinka ciki. Sai da shi waɗansu maluma suna bayani kamar mace in namiji ya sha gabanta ba komai ba ne, karya ne wannan malami ke yi. E koma, an ce mu koma wajen doktoci. Wani abin ba batun malami ba ne, batun dokta ne. Abin da zai kawo maka cuta duka kaka yi. Sai ku ce, "Eh, ni dai namiji na yana shan gabana, shi dai in bai sha gabana ba, ba namijin ƙwarai ba ne." Ke wa ya gaya miki wannan abu? Ku koma ku tambayi doktoci. Wanga zance in maluma ba su yi muku fatawan shi ba, ku koma wajen doktoci. Bai dace da mutum ka doki bakinka, ka doki ka sa gaban mace ba. Yau ya zama abin ado, yaran mata suna yi, son shi aka samu wawayen maza kuma wai ina son ta na lashe gabanta. Kai ka lashe, ka ja white da black da green duka, bakinka ya kwashi wannan abu. Salamu alaikum. Ashama, sunanka?
Sunana Rabi.
Rabi, ki muna aikin afuwa, mun ja ki kadan kan layi. Sannu ka dai.
Malam, yi hankuri, ina da tambaya nake son tambayi malam kadan.
To, tambaye shi.
Ni da mai daki na ne.
Na'am.
Yau kaman kwana 4. Sai harka nan ne abinci bai ci. Gaskiya shi ma na bar abinci, ya je kuɗin ban tabawa. Na cire kuɗin abinci na je in ci abinci na zo in ci, ya zo shi zo doki canji shi. Ko na yi bai ci, bisa na shi ban damun sallah. Amma jiya na yi min magana, sai da sai yake zo na gaishe shi. Na tsuguna na roƙe shi, na ce ko da laifi ne, ya hankuri ya yafe min. Ya ce min to ba laifi. Da safen ga wata mata ta shigo kuma ta kuma ba shi hankuri. Ya ce to ya ji. Amma da daren da rashin kina da ko sallama ne. Bai bai kama ni shi tafiyan shi.
To, Malam ya miki jawabi cikin minti 2, amma gabanin bari mu doki last call mu shigo cikin gida. Malam ya miki jawabi, bari mu doki call ƙarshe. Malam ya ji abin da kika faɗi. Kan haka daidai wannan lokaci wanda ke kallon mu, yau muna zance ne da yake. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sunanka da inda kike kiran mu?
Allah, ina kira daga Cantonment, Duniya Labari ke magana.
To, bismillah.
To godiya muke, Allah ya kiyaye Papa Angola.
Tare da kai.
Fulanka ga wasu sha kiyaye mu.
A zauna lafiya kenan.
Godiya muke da malam kuma da bayanin da yake. Mu dai abin da za mu bari ne a kara kan matan nan ne su san kamar duniya kamar kara ne. Ko ya kai ka zauna ka relax ka miƙe kafanka, no rana guda zai kare da kai, bai da tabbas. Isa duk abin da kake yi da in mutum zai ce yana yabon ka, ko wanda zai yabe ka, ƙarshe gobe ya zo zage ka, ɗan adam haka nan ne. Yau ka duba aikin ke Papa Angola inda ke cewa ganga, akwai wani shi, wai shi ya kunna TV ya ga Papa Angola kashewa yake yi. To, ai shi sa ka bi da abin da mutum zai faɗi, ka bi da abin da Allah ya ce cikin Quran da hadisi. Ka bi biyayyan gobe, yau da gobe Allah ya sa abin da ka yi, shi zai maka sakamako gobe kiyama. Amma za ka bi da mutum ɗan adam, shi yau da gobe ne shi ma ya gaji da kai. Sauran sakamakon da kai ma sai ka san da za ka je ka samu. To Allah dai yi muna mai kyau.
Mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Mahmudu, bari mu shigo cikin gida. Jama'a, maganan da muka yi na batun lashe-lashen ga, muna da hujja. Akwai wata bauyan Allah da ta zo wurina cewa mijinta ya ce in dai ba za ta sose azzakarin shi ba, ya sake ta. Saboda haka ita sosewanta a wurin doktoci sun nuna cewa akwai bacteria bakin mutum. In aka waye gari, wannan bacteria ya iya kawo cuta ga wannan namijin. Saboda shi, amma wajen namiji na da gwamma da wajen mace. Mace ta yi al'adanta, mace ba ta wuyan kamun cuta wajen bacteria irin haka nan. So shi ba daidai ba ne a waye gari ka buɗe bakinka kana sawa gaban mace, wai kana sosawa, wai wani sabon duniya kenan. Wannan kai ka jawo duniyanka. Saboda haka malam, ka ji tambayoyin da aka yi maka.
Na'am.
Daidai wannan lokaci, in ji Dr. Abdulsamad Tanko na Korle Bu, wai yana kallon mu yanda ya kamata, kuma abin ya te daidai daidai. Amma ina da mata Konkomba, ya ba malam, na ce ba dama, malam ya karɓi.
Masha Allah, muna gaida doctor.
Na'am.
Alhaji, na ji daɗin program, ko shi takaici ya kama ni ƙarshen ga callin bauyan Allah.
Don mu duka, kowane namiji da yanda yake nuna hushin shi. In dai ka samu namiji da maybe bai dukan mata, bai hushi, bai zagi, amma aka yi abinci bai ci ba. Amma Alhaji, wai in an yi maka abin hushi, ka yi hushi, aure ake yi, ko ba aure ma ba. In aka baka hankuri kuma ka yi hankuri, ko dai ba haka rayuwa ke tafi ba. Bawan Allah, baka ci abinci kwana nawa kenan? Dama hushinka na an aje mai iyaka 3 days. Kai ka wuce 3 days, Annabi. Sai aka baka hankuri bayan kwana 5, sai ka yafe, kuma ta sunguna. Jama'a, Allah ya yi ma kowace mace da ke da gaskiya, ta aje gaskiya kuma ta sunguna kasa. Allah ya mata albarka. Bauya Allah ta sunguna ta gaida ke, an yafe, kuma da safe su an ba, sai yau kuma aka yi baka ci. Yanzu me za a yi ma? Abiya, yi kokari ki hada shi da wakilanki. Wakilanki su yi magana da wakilai, kar abin ya zo ya kai zuwa ga hallaka. Sannan na biyu, wai ya yi fushi da matan shi ko ya yi fushi da mace har kamar watanni kamar 6 da sun ga, a gaya mai.
Bai kawo fintunta.
Ila kenan. Ila ya aje hushin namiji kan mace wurin shahawa, kada ya fi wata 4. In ma ya yi niyya ya rasuwa kenan. To, wata 4n nan ke ka wuce wata 6, yanzu ya za ta yi? Fala tadharuha kal mu'allaka. Kada ka bar matan ba ta aure, ba ta saki. To, tun da ya kai wata 6, abin da za mu bashi jawabi ne, a bar malumma, a bar wakilai su tambaya me yake nufi, yana nufin saki ne ko yana nufin aure ne?
Malam, har wa yau kan maganan ga, yana faruwa wajen mata, yana faruwa wajen
maza. Mata ke da wannan mugun hali, Alhaji.
Maza kuma suna da shi. Ji malam, kaka dora da mata kawai. Ji.
Na ce wa'insu mata na da mugun hali.
Yanzu ka zo wasu mata. Malam, macen da take kwana da nika, macen da ba ta son mijinta ya taba ta, ku malumma kuna ce muna kaman mala'iku na sine mata, ko in tana hana shi kwabe wando kenan. Kana ji?
Sosai.
To shi ma da yake hana ta, shi ma me mala'ikun da su yi
mishi? The same thing, laifi ne. Haka ne, aure aka yi. Akwai laifi tsakanin su.
To.
Alhaji, ka gani batun mala'iku na sine wannan. Ai kaga mun yi bayani, mun so batun kyautata da ciyarwa da menene. Namiji duka wanda macen da ke da anzari, she bata bashi ranar da bata bashi ba, wannan Allah ya gan anzarinta kwatanci. Namiji ne bai da arziki ko rago ne, bai fita, bai ciyarwa. Ita ta fita ta yi talla kamar Laraba, kasuwar Laraba, ta yi wahala tun asuba aka sa kasuwa. Aka sinta, aka sinta, aka sere, aka sere. Aka zo gida cikin karfe 9 saboda yara su ci abinci, aka yi aka bashi. An gaji, ta zo tana kwana. Ga nyamin jiki. She bata iya ta bashi ranar ba saboda gajiyanta, wannan daban. Amma muna batun digangan. Kamar wanda aka ce ana neman ta, mijinta ya sha'awanta, wai kafanta na mata ciwo, yatsan kafa, yatsan kafa ake nema.
Malam, wuri ya wuri ma, ko ta je Mamudu, wallahi ko ba Mamudu ta je ba, ko Farai ta te.
Alhaji, ka san abin da ya sa hana shahawa ke da wuya? Saboda bawan Allah da ya yi aure, bai yi zina, Alhaji. Yasa in kin hana shi, kin dame shi. Haka namiji kuma, Alhaji, wata ta hana mijinta wanga abu. Direba ne, long journey yake fitowa, yana tukin manyan motocin. Alhaji, da ta hana shi, suka yi rigima har gari waye, kamin gari waye, bawan Allah ya bar duniya.
Malam, mu nemi rana batun Batun birgiman ga wajen aure ya kamata mu zo mu yi.
Ya bar duniya. A sosai magana.
Domin akwai zantuttuka, rashin karfin namiji da rashin aikin da ya kamata namiji ya yi wajen gajiya da kwaso gajiyan da yake yi. Wani lokacin in hankalin mutum ya yi zafi, bai samun yadda yake. Wannan duka ya kamata, kuma ba daidai ba ne namiji ya shiga matan shi kamar dai yadda akuya ke yi.
Musulunci ya kiya.
Sa'an nan kuma ba daidai ba ne namiji da matan shi suna kwance, namijin ya samu kanshi ya bar matan shi kwance.
Wurin ne babban magana.
To, mun zo mu yi Amma gabanin mu te kuma malam, har wa yau, har wa yau, zancen mu na yau mun yi magana ne kan biyayya ga mata, kamar da suka faɗi.
karatun ga. Babban magana. Kan mazajinsu.
Maza, don Allah, don Annabi, in namiji ya yi fushi cikin daki, ke mata Ki zo kasa.
ki zo kasa.
In miji ya yi fushi, ke ma kika ce kin yi fushi, ba samun yanda ake so.
Yara sun wahala.
Ko yaya za a yi, ke dai ki zo kasa. Macen da za ki kama gaba da mijinki, shi ma ya kama, domin shi ke ciyar da ke, ko shi ne mai gida. Ke ki kawo kanki kasa, ba shi ke gwadawa cewa ke baki da zuciya ko wani abu.
Lada kike nema.
Amma in namijin ya yi fushi, ke ma kika ce kin yi fushi, ba samun dace cikin abin da ake. So shi ki yi hankuri saboda Allah. In namiji ya yi fushi, yanda za ki duka ki samu kanshi. If worse come to worse ma, ki kai karan shi wajen babba.
Haka ne.
Kuma ku san inda kuke kai karan aurenku.
Ba ko ina ake kai magana aure ba. Wa'insu in kuka te kuka ba su amana, suna fita da amanan nan. Wasu kuma ba su ba ku good advice, wasu kuma shi su support one side against one side.
Balle family.
Saboda shi wanga magana duka mun zo mu shiga ciki.
Insha Allah, insha Allah.
Saboda haka yau shirinmu ya yi zafi, malam da kanshi ya ga cewa abin ya yi zafi. Amma gabanin mu dasa aya, muna mika gaisuwa na ta'aziyya musamman zuwa mutanen Salga duka baki daya, dangane da rashin Mma Hawawu, matan marigayi Malam Suraju daga Lamfar, gidan su malamin Malam Baba Kwashi. Farkon malamina da na sauka hannun shi daga Salga na fara karatu shine Malam Suraj. Matan shi Mma Hawawu, mman su Sulaimana da kuma mman Malam Muftahu, Allah ya mata rasuwa. Muna mika gaisuwan ta'aziyar mu, wanda ranar Alhamis karfe 10, ko mu ce 9 zuwa 10, za a yi wannan addu'a daga Lamfar, gidan su malamin Malam Baba Kwashi. Kan haka muna mika gaisuwan ta'aziyar mu zuwa ga mutanen Salga dangane da rashin tsofuwan nan mai albarka Mma Hawawu. Allah ya kara mata karamar lahira. A madadin producer na Mahmud da kuma cameraman na Ridwan da kuma engine room wanda ke wajen shine Muhammad da sauran 'yan wayenmu da ke tare da mu. Gaisuwa na musamman zuwa ga Malam Abdulrazak da kuma mai gidan shi da za a doke shi vice president. Ina gudu, amma shi za mu dora da wannan nauyi. Malam, ka gaya mai shi no da doki. Saboda haka gaisuwa na musamman zuwa ga Alhaji Inusa 37, duk inda kake Allah ya baka lafiya, Allah ya kara maka yawan arziki kuma mai albarka. Sa'annan kuma waye gari ma'aikatan wannan gida, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya bukatun mu duka baki daya. Sannan general manager mu duk inda yake Allah ya kare shi. Mai wannan gida ya yi albarka, Allah ya kara mishi albarka. Harkoki da ke kan shi Allah ya biya bukatun shi. Waɗanda suka kalle mu nan gida da Turai, dukanku Allah ya biya bukatunku, musamman daga Britain, Brutus Mubarak Ali, da kai da matanka Mama kun kalle mu, muna muku godiya. Sa'an nan Sheikh Ali Jamal Baba da kake America, kai ma Allah ya saka maka da alheri, da dukkan waɗanda suka duba mu, Samira, duka muna muku godiya. Sai dai ranar Talata kuma za a sake nuna muku wanga shiri da safe karfe 10 zuwa karfe 11:30. Sa'annan Laraba kuma a sake nuna muku wannan shiri. Malamin mu sunan shi Malam Razak, kuma yana kokari kwarai social media, yana waye da mutane hankali yadda ya kamata. Sai dai kamar yadda da ya ce ya use Hausan Nima, ya ce ku sata kudin mazajen ku, in sun ajiye ba su ciyar da ku, in ji Annabi. Ya ce Hausan Nima ne. Yanzu Annabi bai ce haka ba. Shi Malam Razak wai in an waye gari namiji bai ciyar da ke, yana da kudin da ya kamata ya ciyar da ke, ki cire daidai kudin abincinki, ki te ki sai abinci. Wannan ma kamin ki yi haka, ki kai karan shi wajen wakili a yi mai magana. In bai ji ba ne da ki cire, amma kar ki je straight ki je ki cire. Saboda haka shirin nan inda muka kai karshe kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro,